بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 8, watan Sha'ban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Al-Qadari. Nam. Aya ta farko ta ɗaya nam. Wa amlahu Jibrilu. Na biyu daga sama ko? Ba oh, haka. Wa amlahu Jibril. Jibrilu ne yayi imla'in wannan Qur'ani shiftansa akan wa'innan mala'iku safara, sunan mala'iku ne wanda aikin su rubu kiramin barara bi aidi safara kiramin barara. To su ne waɗanda ainihin Jibrilu ya yi imla'in ƙur'anin nan a kansu suka tabbatar da komai. Banda nan aka ci gaba da saukar da shi kaɗan kaɗan. Shi kenan. Kwa kusan na'am. 700 da ƙwara biyu. Na gan shi kan watti ne kuma. Eh? Wattini na'am. In ji ɗan Abbas dai ko? Yawwa.
Sai na taɓa jin kamar bayanin wani malami akan wannan, sai yake cewa bauri wannan cin shi ne abin da ke ɗan damuna.
Eh. Ni ma haka abin da ai wata masu nan ɓaure kenan tino.
Na ɗan rasa abin da na ɗauka abin yana ɗan.
Eh, ai zai iya yiwuwa masallacin da aka ce wa tinu masjidu Nuhu wa isa ne ko akwai ɓaure a wurin. Ko kaga akwai ɓaure yanzu, kaga mu a garin mu akwai sunan wani gari, sunan bishiya ne garin. Rimi. Ko? Na ganin Kaduna ma kila akwai Rimi, ko Kano ne kaɗai da Rimi? Eh? Da nan ma anguwar Rimi. Yawwa. To kaga ba mamaki in an haɗa gaba ɗaya tashi ba ma saɓani.
In an ce ɓaure, akan sawa wuri suna kaza. Akan ce an ce masallacin Annabi Nuhu, ba suna zai iya masallacin ya samu suna daga asalin wannan bishiyan. Inda aka yi shi akwai wannan bishiyan auren, ko aka yi wata bishiya da aka yi masa laƙabi masallacin ɓaure, aka yi magana za mu je ɓaure. Ɓaure ma akwai ma ina ga muna da gari can sunan shi ɓaure. Da Katsina ma ko? Yawa akwai ɓaure. To saboda kana ɓaure ne, sai dai wani lokaci saboda ina ga darajarsa ana cin sa, ce to shin irin namu ne, namu ma ana ce. Duk da dai mu da mun zauna ƙauye mun san ɓauren, akwai wanda za gan shi yana da tsoka. Za ka iya ce ka kusan ƙoshi, amma cikinsa ba kyau. Hatta ana cewa idan ana cin ɓaure ba a tono ciki, baya baya ake gaigaya. Naman yana da daɗi haka. To don haka nan bice ne mai abun nan. Wannan babu matsala a ciki. Tinu asalin lugan dai tinu ɓaure ne. To amma kuma nan sai nuna eh ɓauren ne, amma masallacin Annabi Nuhu ne ɓauren. Shikenan ƙorar ta kau? Masha Allah. Da shi yasa idan aka samu wannan gutsure gutsure gutsure, sai ga wani lokaci na nema in an biyo su sai tarar da abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Wuri kuma in an je duka inda za a je a sauka wuri ne dai mai daraja. In bishiya ce, bishiya ce mai daraja. Na'am. Ina menene inda ake ko aya 3. Na gaban cewar ba ai dai muna cikin tafsirin Suratul Qadari aya ta 3. Kafin wannan aya ta 3 akwai wata matashiya matashiya. Bayan da aka gama sanar da wannan dare, thumma bayyana fadlaha min thalathati awjuhi. Sai Allah ta'ala ya bayanin falalar wannan ainihin dare ko zan koma ɓaure wannan dare da martabobi guda uku. Fal awwalu min jihati mudha'afati thawabil amali. Daren nan na da daraja. Ta ina isa mu daraja? Saboda ruɓanya ai ladan ayyuka da ake. Ya zama daren daban ne, yana da daraja. Faqala lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren lailatul qadri ɗaya ya fi dare 1000 da babu lailatul qadri a cikinsa. Wajen kusan ibadan daren ta fi ibadan ladan ibadan dare 1000. Kaga kenan wajen in ka duba a wata 1000, dare 1000, shahar ko alfi shahar. Kaga wata 1000 kusan shekara 80 da wani abu zaka gani. Wanda laisa fiha lailatul qadri. Ka san ko wannan dare ya cancanta a neme shi. Kuma irin wani nema na ihtiyati. Kai ba ma maganan a neme shi ba, ai a yi training ibada ma saboda daren. Ka saba da rashin bacci, ka saba da tsayuwar sallah, ka saba da tilawa, ka saba da salati ga annabi. Kana neman lada ashe, amma duka horon da kake yi kana yin sa ne saboda wannan daren. Tunda in Allah sa mutum ya same shi, idan kana da shekara kila 50, in ka cire shekarun balaga 15, kaga kana da dare 35 da sun samu. Amma duk sun wuce, mutum bai san ma a ina ya yi su ba, me yake da shi, wai ko ina ma da daren nan ko da guda ɗaya. Tunda idan ka samu ɗaya kamata a ce dareren nan kaf ka ci su. Yanzu kuwa in ba sa ba kaga ana neman pass ma a dareren. Mutum a ce a 35 na ma yana da koda guda 15 ko 20 dai haka. Yana da a 35 nan, to gashi mutum na da shekara 60, 70, kuma bai san ma dai a inda ya yi su ba. Kuma daren nan sai ya zo ya wuce, wai ka ga mutum a daren Ramadana, a dararen Ramadana har ina da wata uzuri.
In ma an yi shekaru, to bana dai ya kamata a ce asarar nan ta yi kaɗan. Tun daga yanzu mutum zai fara figi ajiye na ko za ta taso. Ko yara, ba ɗinki ne za ku yi murna a sallah ba, a azumi ku yi murnan samun wannan daren. Idan da za ka samu wannan daren za ga ka saitu. Amma aka gama Ramadana kana jin nauyin sallah, aka gama Ramadana ibada na baka wahala, aka gama Ramadana ka ga baka iya zama a masallaci da sauran matsala, ibadar ka bata karɓu ba. In ibadar ta ka ta karɓu, aka karɓar maka ibada ɗaya, bayan kai shi kenan dukkan sauran ibadodi za a karɓa, ma'ana za ka samu saiti. Ya taqabbalu Allahu minal muttaqi. Baka san inda Allah zai karɓa ba, shi isa sai a yi ta yi. Amma ka ganka kana dojin a sallah, ba ina gaya muku ne ba wai don ko in muku wayo ku dinga zuwa sallah kullum kullum. Ana faɗi muku gaskiya ne. Ko da matsa mukun da aka yi, an matsa muku ne saboda a kana ƙaunan ku, a matsa wa wasu mana. Aka ga wasu kana kallon su za su wuce, in suka yi masallama ka amsa ma farar farar, to sai kun dawo. Amma kai ƙwace shiga masallaci, ana son ka ne. In ba haka ba sai a bakka je ka ci kashin. To kuma can aka nufa ya laika din. Don da ka ga mutum ba zai biyo babu ba, kai ba kai sallah ba, wayancan ba su yi sallah ba, sai ka bar shi. Allah ne bai yadda da shi ba, Allah bai karɓe shi ba, ba yadda za ka yi da shi. Wanda Allah ya ɓatar ba ka iya shiryar da shi. Wanda kuma Allah ya shirya, sai ka ga ko da ana neman ɓatar da shi ba za a iya ɓatar da shi ɗin ba. Amma dai lokaci ya yi kyanta dai bana mutum ya sha ɗamara kamar yadda ake shan ɗamarar neman duniya. Ta mutum ya tsaya ya nemi daren Lailatul Qadr. Kuma Allah ka ba mu, mu samu ikon tsayawa mu yi, kuma Allah ka karɓa. Fal amalu salihu fi aiki na ƙwarai a cikin daren nan khairun min hu, ya fi daga ayyuka fi alfi shahari laysat fiha. Yau da za a ce mutum ka yi sadakar 1,000 a daren nan, to kana da ciyar wani me yake da tuna dubu, to ciyarwa dubu kenan, alfi shahar. Ciyarwan wata dubu. Yadda za ka ba da 1,000, kana da 30,000 dubu kenan. Ko a ce kullum ka ɗauki 1,000 ka ba da. Kai dace a daren kai sadakan 1,000, kai taimakon 1,000. So kaga za a baka 30,000 kenan sau dubu. Tunda wata ɗaya ba 30 ba, sau dubu. To yaya wanda zai tuso aikin addini a wannan wata ya ga yayi shi? Wannan addini na nafila ba, farilla ma tana da ba, amma farilla ita ta kullum haka take. In ma an fifita da ta kullum baka barin farilla yau sai wata Ramadana. Tunda wasu sukan ce idan suna zakka a wannan wata da Sha'aban sai su ce bari su bashi sai Ramadana. A'a, wannan sun yi laifi. Zakkakka tana wannan wata, je ka ƙirga ka ba da. Allah kai mu Ramadan ka yi wani aiki, ka faɗi. Baka faɗi ba. Kila irin wannan zakar kana iya ba da ninkinta. Da saboda haka. Wasani martaba ta biyu na girman daren nan, ta tanazzalul mala'ikatu. Za a yi baki. Mala'iku za su dinga sauka. Tanazzalu bi hazafi ihdatta aini fil asli. Tatanazzalu kenan. War ruhu, ruhu ma zai zo. Jibrilu fiha. Za a yi baki. Daga can ƙoli ga Sidratul Muntaha, daga can tun da Jibrilu can ofis ɗinsa yake.
Zai tattaro, za su zo duniyan nan da mala'iku su yi sallama wa mutane, su yi gaisuwa wa masu addini, su gabatar da abun da za su gabatar. Idan kana da raboran nan kai sa a Jibrilu sai zo ce assalamu alaikum. Kasan ku kuna masallaci kuna sallah, a ce sallah ta sallu, Jibrilu ya duba ya ce assalamu alaikum. Ina kallon duniyan nan kamar tafin hannunsa. Assalamu alaikum. Baƙi za su zo daga sama. Yau ko cewa aka ce shugaban ƙasanmu yau zai zo yi tarawihi. Ina ga masallacin ba za a samu wuri ba. Ina tun da rana za a fara abu na daga sallar isha. Daga sallar magariba an kame wuri, wani ya haƙura ma da shan ruwa. Saboda kawai yi tarawihi da shi. To me zaton ka ba shugaban ƙasa ba ne ba, mala'iku jigajigai ma mala'iku har ma da wani babban cikinsu Jibrilu. Sai zama ƙadarullah haƙa ƙadarhi ke. Ai da mutum ya tsaya inda ya san Allah da gaske. Kuma za ka ga ba waɗanda suka fi wasa da dare na irin almajirai. Mai suka sa wa sunansu malamai. Su suka fi kowa tozartar da wannan daren. Bi idni rabbihim. Suna sauka ne su da izinin ubangijinsu. Su mala'iku ba su gaban kansu. Ba su da girma kai, masu da'a ne ga Allah. Bi amrihi min kulli am, daga duk wani harka qadahu Allah fiha, wanda Allah ta'ala ya yanke a daren, ya yanke a shekarar. Rannan za a ɗebo wa kowane shekaru. Idan za ka je baɗi a ɗebo ma na shekara ɗaya, sauran shekarar ka uku, in huɗu ne. Don kuma wata 6 ya rage, su sako da wata shidan ka. Mai wata ɗaya ma da wata ɗayan za su sako masa. Yaran ka zo bayan sallah ana ta hada hada, na kai saura wata ɗaya cikin Shawwal. To sai zo ya gangara. To ka ko mutum ya tsaya yan kwanukan da suka rage gyara su, a ce kai watan azumi ka gama kashin ta, ka ɓata shi da buki, ka ɓata shi da hira, ka ɓata shi da dare-dare. Kuka yi fi cancanta da dare-daren ciki. Ana koyawa yara murna ne saboda su yi murna, amma ba shi ne ladan ba. Litil sana ila qabilin, zuwa shekara mai zuwa. Wa min ɗin da aka ce ainihin min a ciki sababiyya, bi ma'ana alba, ai bi kulli amrin. Wasalisu qawluhu ta'ala. Kafin aje salisu akwai naharu. A nan ga daren nan abin da ake magana a kansa, abin da za a yi shekara a shekara. Ba maganan za a canza kaza ba ko zuwa kaza ba, a'a, ana maganan ga abin da ake magana, za su sako da dukkan ƙaddaran kowa, ba a daɗawa ba a ragewa. Tunda ba nan ne wurin hukuncin ba. Akhraj al-Baihaqi fi kitab al-qada'i wal qadari. Atharun raqamul athari 258. Mallahu a'lamu bi sihhatihi. Illa ingancin hadisin dai gashi nan yana da ƙaiƙayi. Allah ɗaya ya san ingancinsa. An Mansur qala qultu li Mujahid ma taqulu fi hadha ad-du'a, me zaka ce akan wannan du'a'i? Allahumma in kana rasmi fi as-su'ada fa athbithu fihi, wa in kana fil asqiya'i famhuhu minhu waj'alhu fi as-su'ada. Ya Allah, in kana rasmi, in sunana na cikin masu rabo, Allah ka tabbatar min da shi cikinsu. Idan sunana ya kasance cikin marasa rabo, famhuhu minhu waj'alhu fi su'ada. Saboda domin a hadisin annabi da ya ce ainihin kowanne ina da babu wata rai manfusa face Allah ya rubuta ga inda take. Sai wani miƙe cikin sahabbai ce, ya manzon Allah, to in ko haka ne na me na yin aiki?
Tunda kowanne rai an riga an tabbatar da ga inda take. Me na aiki? Sai ce i'malu fa sayarallahu amalakum. I'malu wa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Irin wannan in Allah ya faɗi wannan magana ba a tambayansa. Kai dai an gargaɗe ka, an tsoratar da kai, ci gaba da aiki, ba ka tambayan Allah me isa kai kaza. Ba ka tambayan Allah, haka Allah ya ce, to rabke da kuka. Ci gaba da bautan Allah. Tunda dai an ce kullu muyassarun lima khuliqa lahu, to bar neman cewar za a canzo sunan ka a ce a kai shi wuri kaza ai menene, ka bar wa wannan abu da yake a rufe bashi a rufe kamar yadda yake a rufe. Allah na rufe irin wannan lamari saboda mutane su yi ta aiki. Yadda aka rufe Lailatul Qadari haka aka rufe wa yancan matsaloli. Kawai imani ake nema, ba da kai ka ci gaba da aiki. Kuma zai maganin girman kai. Mutakabbiri zai rage. Faqala Hasanu famakastu haulan fasa'altuhu an dalika faqala, na sake tambayansa ya ce hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Mun saukar da Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Inna kunna mundirin. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Ciki ake bayanin duk wani lamari. Kala yufraqu fi lailatul qadri ma yakunu fi sana, abinda ake a shekara. Ba ana maganan canzawa ba ko kaza ba. Min rizqin aw ma'asiyati. Fa amma kitabu shaqawati ba nan ne ba. Wasa'adati fa innahu thabitun la yughayyar. Wani abu ne can a aje, kar ma tunanin ku zo ga haka. Kawai imalu kai aiki. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Wanzur tafsir at-Tabari. Wannan kaza kaza.
Wannan gaɓan da ƙarshe da yake ba ma shakawa da shakawa yana haɗe da
Ai ba shine tambayansa ba. Tambayansa ai tambaya ce guda ɗaya ta sau biyu aka bashi amsa iri biyu. Ko? Tambaya ce guda ɗaya yayi ta sau biyu, yayi can aka bashi waccan amsa, da yi wannan sai aka bashi wannan amsa. Kamar dai ya janye daga waccar magana ta shi ce kai wannan lamari ne an barwa Allah. Yadda ya faɗe shi haka tabbatacce ne. Tunda kan ga annabi ma da aka tambaye shi bai ce kaza sai ya ce a'a akwai aiki wa kullu muyassaru lima khuliqa lahu. Aka ga akwai magana a ciki. Kai dai tsaya kan aiki kaga a ina kake. Duk ran da ka kayi sako-sako to ka ɗauka da dai ko ina can ne. Na'am, ina muke? Inda muka baro ku. Wasani wasalisu maku qauluhu ta'ala salamun hiya. Daren nan aminci ne. Hiya khabarun muqaddam salamun din wa mubtada mu'akhkhar. Ma'ana hiya salamun kenan. Aka ce salamun hiya. Hatta matsala alfajr zuwa kullan alfijiri. Bi fatahi lam ainihin matsala din wa quri'a bi kasriha. Wancan nahar wani abu ne shafi ya shafi qira'o'i ne. Ai ila waqati tulu'ihi zuwa huduwan alfijiri. Ju'ilat salaman, ana cewa daren kawai ma salamu aminci ne likasrati salami saboda yawan sallamewa. Sallama kai fiha min almala'ikati, mala'iku na yawan assalamu alaikum. La tamurru bi mu'minin, mala'iku ba za su wuce mumini daga cikin muminai ba, wala bi mu'minatin illa sallamatil mala'ikatu alaihi ba. Sai su mala'ikun nan sun yi sallama ainihin a kansu. Duka sauran wannan abubuwa ne. To, Suratul Bayyina.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Suratul Bayyina. Suratul Lam Yakun. سميت هذه السورة بسورة لم يكن لورود هذا اللفظ في مفتتحها في قوله تعالى: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. To kuma bayyinan ma a cikin ayan yake. Waradat tasmiyatuha bi hadha al-ismi. Kiranta da wannan suna ya zo fi hadisin akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 4959. Muslim 799. Min hadisi Anas radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأبي بن كعب: إن الله أمرني أن أقرأ عليك. Allah ya umarce ni in yi karatu a gare ka. Na zo in biya ƙur'ani a kanka ka ji ka saurari haddana. Lam yakun alladhina kafaru. Qala Ubayyu wa sammani. Kuma Allah ya kira sunana Ubayyu. Qala na'am. Fa baka. Ya tsoron Allah. Sai ya kuka. Yanzu in ka duba ɗaliban Alƙur'ani kusan sun fi kowa takabburanci. Za ka da daman su ba sa bin mutane sallah. In ya zo ya samu masallaci sai ce ƙira'ansa ba ta yi ba, saboda shi mahaddaci ne, shi ɗan tajawidi ne, shi ɗan musabaka ne, ba zai, saboda akwai kurakurai a karatunsa ba zai iya bin sa sallah ba. Yau ga annabi na ce a biya a kai. Banda hassada ko kuma rashin hankali ne. Sai ka ga ɗalibin ilimi wai in ya ga baban, in ya ga attajiri, sai ya kira ɗaliban ‘ya'yan attajirin da suke wata makaranta. Kai yaya, wace makaranta kake? Karanta min kaza. Yaro ya kasa. Karanta min kaza. Ya kala ce kai Allah ji ‘ya'yan nan naka inda suke karatu akwai matsala. Na'am, akwai matsala, a ɗebo ‘ya'yan a dawo maka da su. Ta wuce ne haka matsalar? Kuna da wayo ba ku da hankali. To me ya suka? Kai saboda kaga attajiri, shi ko attajiri bai san komai ba. Inda ya san ya zai duba zai ga kusan rabi makarantar ka ne ma ba tarbiyya. Ba nuna alaman addini. To har malamin addini zai kira ɗalibai a gaban attajiri, kai karanto min Fatiha, sai ta yi masa gyara. Kaga nan kana numfashi ya ko, kaga nan kana kaza, kaga nan qawa ɗinka bai fita, kaga nan ainun ɗinka bai fita. Har wata makaranta ne suke wannan? Ta a makarantar malama ne ce kai mun ba sa karatu. Gaskiya yaran na akwai matsala. Akwai matsala. Amsa ɗaya ce. A ɗebo yaran daga makarantar su a da maka da su. Za ka samu kuɗi. Sai bi isa lizzalimi na badala. Ta yanzu kai kana an tara maka ɗaliban gari na ina za ka zuba su? Ko kawai ka ci gaba da karɓan kuɗin su ka sa aljihu.
Subhanallah, ba a san ɗalibin addini da hasada ba, ballantana makarancin Alƙur'ani. Ana koyon halaye da tarbiyya da tsoron Allah da tawazu'u a wurin mahaddacin Ƙur'ani. An ce wa annabi innaka la ala khuluqin azim. To ya kamata makarancin Ƙur'ani ya fi kowa kyawun halaye, ladabi, tarbiyya. An ce kai tarbiyya ka sai dai ka ɓata mutane. Kai kuma nan ne ya ka aje maka abincinka. Ka fasa makarantar wani saboda taka ta rayu. Ko a ce maka gwani, gwani na gwanaye. Mai sassaƙen ƙwai da gizago. Na kuma sai da bar wata ijaza. Gwaninta ta kai gwaninta da gizago yake sassaƙan ƙwai, sai ka nemo gizagon tukuna ka san yadda ake sassaƙa. To shine gwani na gwanaye. Ce gwaninta ka ta ƙare hasada. Wallahi bai yi ba. Ya kama hisa galiba ka ce ku tsaya ku karanta addini. Don ka je kayar da Qur'ani ina da sauran aiki ta ka ɗaura ɗan ba ne ka samu kayan da za ka nemi ilimi, amma kai ba malami ne ba. Qur'anin ka sani amma baka san saƙon da ke cikin Qur'anin ba. Sau da kanan wannan kenan. Sai mu koma sura, suratul lam yakun ko suratul bayyina. Ita dai wannan sura Makkiya aw madaniyya, wa hiya thamani ayati. Mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take karantarwa, tukhbiru an ahlil kitabi wal mushrikin qabla bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam. Tana ba da labarin ma'abota littafi da mushrikai kafin aiko annabi. Halin da suke ciki suna da imani in an kai aiko annabin ƙarshe za su bi. Min ittifaqihim alal imani bihi, ittifaqi da suka yi akan imani da manzon da za a aiko. Su Ahlul kitabi sun yadda za su yi imani da shi, zaton su a cikin su za a aiko shi. Idza jaa. Mushrikai haka tun da suka ji labari za a aiko manzo, ce to shikenan bari mu bari za mu bi wannan manzon. To haka suke dama sun yi imani za su bi shi. Wa kufrihim, da kafircewansu ba da zuhurihi. Yana bayyana kuwa suka ga shi ne a abin da yake so za a yi kenan, suka kafirce masa. Ai dan kawai. Saboda taurin kai, ba wai ba su gane ba ne ba, sun san annabi gaskiya ne. Wa hasadan, don baƙin ciki. Shi kenan aka ɗiga aya, maganan malam ta ƙare. Shi ko mai ta'aliki a tafsirin nan ne ya buɗe bakan shi. Yasa nashi ya ce ibtada'at sura bi tawdihil mushrikina. Sura ta fara magtawbihi, ta buɗe da zargin mushrikai wa Ahlul kitabi, abin da ba su kai ba su kyauta ba. Kafin zuwan annabi suna cewa za su yi imani da shi, bayan da ya bayyana suka ga za su yi asarar makamansu suka kangare. Ala takdhibihim bil qur'ani war rasuli sallallahu wa ta'jibu min tanaqudi halihim. Mamaki ana tukkansu da warwara. Ina suka tukka? Za su yi imani da shi an aiko shi, duk sun haɗu za su bi shi. Ina suka warware? Da ya bayyana suka ƙibinsa. Ko mai yasa suka ƙibinsa? Hasada, kalma ɗaya, baƙin ciki. Idhum yantaziruna an ta'tiyahumul bayyina, don suna jira shaida ta zo musu, bayani ya zo musu. Falamma atatumul bayyina, da wannan bayani ya zo, kafaru biha. Thumma tahaddathat sura, daga nan kuma in an ci gaba surar ta ɗauko bayani an ikhlasil ibadati lillahi, keɓe da'a ga Allah. In ibada Allah ake wa ibada, ba mutum ake wa ibada ba. Allah ake wa da'a, manzon Allah ake wa biyayya. Ana aiki ne saboda Allah, ana yi ne yadda annabi ya nuna.
Wa huwa al-unsur al-jawhari, shine tushen zinariyar min ad-dini wal imani alladhi amara Allah bihi jami'a ahli al-adyani, wanda Allah ya umarci gaba ɗayan ma'abota addini yin al'amura saboda Allah, kuma yin su yadda annabi ya yi bayani. Kama ta haddasa, kaman kuma yadda surar na uku ta yi bayanin an masiri kullum min al-kuffari wal mujrimina, makoman kowanne na kafirai da mujrimai, wa khuludihim fi nari jahannama, da dawwaman su a wutar jahannama. Wa an masiril mu'minina, kuma ta yi maganan makoman mu'minai, wa khuludihim fi jannatin na'im, da dawwaman su a aljannan nema. Ga surar aya ta farko: lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina. Anihim alladhina kafaru, wadda suka kafirta, min ahli alkitabi, daga ma'abota littafi, wannan ba sashi ba, ta bayani ce, wal mushrikina, da mushrikai, wato su ne abadatul asnami. A ainihin ba su kasance munfakkina, masu ridda ba, ba su yi tawaye ba sai bayan da aka aiko manzon Allah. Da can sun yi ittifaki kan imani akwai annabin ƙarshe, za su gaskatar da shi, amma ba su bar wannan magana ba sai da aka aiko su, sai da aka aiko manzon. Ainihin ba su kasance ainihin munfakkina, ma'ana masu ridda ba, masu za'ilina amma hum alaihi min al-kufri, ainihin masu kawa daga abin da suke kansa, hatta ta'atiyahumul bayyina, sai da shaida ta zo musu. Atathum ay al-hujja al-wadiha, hujja bayyananna, ga annabin ƙiri-ƙiri, ga alamominsa. Wa hiya Muhammadun sallallahu alaihi, ay annahum lam yatruku dinahum, ba su bar addinin su ba, illa ba'da maji'ihi, sai bayan zuwansa. Akwai harutun da akwai fasila. Ai kama fi qaulihi ta'ala, wannan aya ta yi daidai da wata aya can a Suratul Baqara ta 101. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzo ya zo musu daga Allah, musaddiqun lima ma'ahum, ainihin yana gaskata abun da ke tare da su na littattafai. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, ainihin ɓangare fariqun min alladhina utul kitab, sashin ma'abota littafi sai suka yi wurgi kitaballahi, da littafin Allah, wara a zuhurihi, ta inda ko ganinsa ma ba za su yi ba, ka annahum la ya'lamuna, kaman ba su san shi ba. Kaga wannan yayi daidai, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wannan kenan. Wa kanu muttafiqina ala ba'athihi, sun yi ittifaqi kab, Yahudu, Nasara, mushrikai ma suna ji daga gare su, sun yi ittifaqi ala ba'athihi, kan za a aiko annabi. Wa zalika jima'u dinihim, wannan gaba ɗayan addinin su suka yi ittifaqi, allazi kanu alaihi qabla mab'athihi. Wa huwa, shi ta wannan bayyana, kaman bayyana ta fas tafsirin ta ne, rasulu min Allah, wani jakada daga Allah, badalun min albayyina, wa huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yatlu suhufan mutahhara, yana karanta takaddu wanda ake tsarkaka su, tsarkake su. Takaddu ne suhufan mutahhara, ana tsarkake su min al-batili, la yamassuhu illa al-mutahharun. Alqur'ani darajar shi ake karrama shi ake yi, marfu'a mutahhara. Har wurin ajiya baka ajiye Qur'ani a ƙasa. Duk da na ga sau da dama sai ka gani an ɗan shimfiɗa ɗan katakon nan, an ɗora Ƙur'ani an tafi. Shi kuwa katakon nan yana da wani abu a jikin, in ka haɗa shi da kafet ɗin nan yakan ɓata. Ko bai ganin ka lokaci ka kai shi afa baka aune sai kai bal da Ƙur'ani. Ba daidai ne ba masu sa layi da Alƙur'ani.
Mutum ɗauki Ƙur'ani ya ɗora ya fita ya tafi inda za shi. Ƙur'ani marfo, ko kana nufin wannan ɗan katakon ya isa marfo? Ina ga gaba wani nan ko kusa da kai. Ƙur'ani ne. Shi yana ganin wannan ɗan katakon ya wadatas. Ɗan ɗauke shi ko yanzu mu kuɓuta daga abin nan. Ga can samu naka bashi. Ya ka sake ajiye shi a ƙasan. Ba ni ne ai mai ba da ladan ba ko zunubi. Marfu mutahhara. Kaga yanzu kamar wannan ɗan katako za ka iya buɗe ƙafarka, ai hannunka, ka yi sujada a kansa. Ka yi sujada ma'ana ina tsakiyar ƙirjinka ba ka taɓa shi. Da ko wata ƙabila a duniya zan ce, Allah ya ba ta darajar ta Ƙur'ani. Mu ma ana yi da iyayenmu suna karrama Ƙur'ani. Ɗakin da aka ajiye Ƙur'ani ba a ɗakin ba kowace mace ne ake iya ajiye Ƙur'ani a ɗakinta ba. Sai mai hankali, sai malama, sai menene shi na za ga ajiye Ƙur'ani a ɗaki. An sa faifai tukuna sannan a kafa ƙosa a kan saman faifai sannan a sa Ƙur'ani a ciki kaɗi taɓa bango. Bayan yana cikin riga, yana bayan shiga faka ga tadarishi ga na wane ne sannan ainihin a sa Ƙur'ani a karrama shi. Ba ka taɓa in za ka yi rubutu sai ka yi wanka, ka yi alwala. Ka girma yanzu a baka dama ka ɗauko izifi 60 ka buɗa ka ɗebo sumunin da za ka yi rubutu sannan ka koma ka yi rubutu. Ka mayar ka ɗaure ka gama rubutu wajen yamma ka buɗa ka maida. Wancan ƙabila da ke nufi ‘yan tabali. Kai wannan mutane suna darajar ta Ƙur'ani. Ko a Saudiya za ka gani su ne ka ajiye Ƙur'ani a gabansa ai sai yayi kaman da irin su ne irin wannan fusatan kwaɗa mamari zai. Da baki wani da wannan ka koya mata koya na yana cewa shi yayin da muka je ce ina son in zauna a Saudiya in yi tikari in yi sharan masallaci sai dai abun da ban so idan wani baki ya zo ya kwamɓala majina sai na wanke shi da mari. Ce kai mari haram ne. Yace to kai ku a goge nan wurin in goge da menene da sabulu kai kaki ka tofa a wurin saboda rashin hankali. To mallam haka zaka iske idan ya tsinka ya Qur'ani ya kasa ga yana keta sahu, yana keta sahu, ya ɗauka ya sa Qur'ani ya sumbace shi ya maka haka. Kamar yana ce sha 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 wa wa littafin Allah zaka ji a ƙasa. Sannan ya ɗauke shi kamar yana ce Qur'ani yi haƙuri da wannan mahaukaci. Bai san ka ba ne bai ma irin wannan wulaƙanci. Nan ku har malamai suke ce to ka ɗauke shi sai me? Ai da aka ce la yamassuhu illa al-mutahharuna mala'iku ne. Sai da aka samu tsageren da ya yi matashin kai da Qur'ani. Ya ɗauka Qur'ani irin wannan Qur'ani ya sifi 60 ya sa kan shi. Aka ce malam Qur'ani ne sai ce ai kan ma Qur'ani ne a ciki. Qur'ani na ɗora akan Qur'ani. Mustanbidi. Saboda shi mahaddaci ne. Da haka nan haddashi ɗin nan da yasa zai yanzu daidai ke da Qur'ani sai ya ɗora kansa kan Qur'ani. Ta mutane dai ga sunan iri iri. Me ma ne nake ciki? Mutahhara ko? Na kan ainihin yatlu suhufan mutahhara wanda ake tsarkake su wata an ta ce marfu'a ana ɗaga su sama. Ai ana tuna lokacin da muƙabala ta kaure tsakanin manzon Allah da Yahudawa akan maganan jefewa. Sai ce me kuke samu a cikin littafin ku? Idan mutum ya yi zina suka ce sai a shafa masa bula, a samu a yi masa bulala da shi da yarinyar, a ɗora su akan jaki, wannan ikalli gaba wannan ikalli baya, a kewaya da su a gari, da an gansu an gaba zinata ne, daga nan shikenan an hukunta su. Sai ce ƙarya kuke yi akwai jefewa. Suka ce baban Kasim babu, aka ce ɗauko ta, ku ɗauko ta. Ɗaya daga cikin zai ɗauko, sai kenan annabi ya kawo wani abu mai tudu a ɗora a kai. Marfuwa. Aka ɗauko wani abu teburi teburi mai tudu aka ɗora ta aka ce karanta. Sai ya dafe ayar. Sai ya karanta gaba, ya karanta baya. Ka gani babu.
Wannan sura ce kake magana, gashi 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 babu. Abdullahi dan Salam ya ce maƙiyin Allah ɗauki hannunka. Adu wallah. Ya ɗauki hannunsa ya ce karanta nan. Ya karanta gasa ya ce gaskiya iya ɗan baban Kasimu da gaske ne gata akwai. Haka take, na ce haka take, ce haka take, karanta ka taɓa ce haka take, ce to wallahi ni ne zan fara tabbatar da dokar Allah. Ku je ku jefe mai su. Nan da suka yi fushi suka warware alƙawarin da aka yi. Maƙiya Allah. Da saboda kan nan dai maganan kawai suhufan mutahhara. Yana daga cikin abubuwan da suka janyo mata malaman addini suka kaskanta saboda tozarta islamiyoyi. Dole ku sake ɗaukan mataki mai ƙarfi ainihin akan ƙur'anai. Dole kowane aji a ba su abin da ya munasaba. Sannan kuma idan kuka tashi wannan abu da aka yi munasaba, maimakon ku ce duk yaron da bai zo da ƙur'ani ƙarami ba a yi masa duka, ba harkan duka ne ba. Wannan a nemi baban shi. Kuma mu a irin littafi, kowane littafi yaro ba a ce je ka sayo littafi. Ba wanda za a ce masa yaro je ka sayo littafi. Idan yaro bai da littafi malami ne. An ko malami ne dole ne a je a warware abu da za a warware. Amma yaro ba zai ce mutum ya zo ya sawa yara littafi, je ka zo da littafi ko ba ka banza ne ka gobe in sake zuwa da shi a sane shi. Ka zo da Qur'ani gunto gunto, in ba ka zo da shi bai ci duka saboda me? Ba mu ce ba a duka ba, amma haka in ka doki mu dai ƴaƴan makarantar mu ka zalunce su. Ka nemo babu. Ka gaya wa shugabanku cewar wane ni ‘ya'yana kaza ba littafi. Idan abin ya faskara ka rubuto sama, ai ba shi kaɗai ne shugaba ba, akwai na gaba da shi. Kamar ka rubuta kai magana ɗaya kana rikodin, biyu ba a yi ba, na uku kawai aika ta sama. Ka tura sama nan ma ba su yi ba, ka tura ta, ka tura sama ƙarshe. Za a yi. Za a yi. Da ce ya aka yi babu littafi. Ya nemi wani da wani dalili. Sai ja nemo littafin. Amma ba za a ce mutum kila ko malami yana zaune a makaranta ce to shikenan yanzu shi ya ga littafi kaza zai yi amfani, shikenan a je a sayo littafi kaza, wanda bai sayo ba zai masa duka. Ba haka mu abin da ake koyarwa kai da yake. Ko da zuwa kai ka ba su kyauta, sai mun duba kyautar. Na ga wani topic nan yana da kyau. Zai ba mu kaza, zai ba mu kaza. Syllabus ɗina na gaba. Ina son don nishaɗatu, don kaza, don kaza, saboda fa'idan abun ɗin. Gashi gashi gashi, ka zo ka gamsar. Sai a duba, eh, wannan yana da kyau. Ta ba fa sai dai ka saya ka ba su. Sai ka sayo ka ba su, tunda wannan ai tabarru'i ne daga gare ka. Yana da kyau. Tunda mutum yakan zo ya zama ya koyar kuma yaran nan sun iya, yana son ya yi sadaka da wani abu baya ma wannan kharijun ma anil mahadda, kharijun anil manhaj. Wannan ba damuwa. Misalin hadde sai a duba ka gama syllabus ɗinka, sun iya syllabus ɗin da kyau, eh, sun iya syllabus ɗin da kyau, shikenan sai a duba. Kuma sannan ƙaramin shugaba bai iya halartar da wannan. Wanda ke zaune a makarantar shi bai iya da yadda kun ɗauka kun tura ta sama don a ga wanne irin mawdu'i ne, don kada a koya musu abin da bai dace ba. A ra'ayinka ne, kai a wurinka ne yake da kyau. A wurin makaranta masu lura da makaranta bai da kyau. Ya talo suhufa mutahhara. Ay min al-batil akwai da harko wannan yana cewa kama fi qaulihi ta'ala la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani la ya'tihi al-batil. Barna ba ta zakuwa masa gaba gare shi ko ta bayansa, duk yadda za a ba dama ka daɗa ba dama ka rage. Sauka ne daga Hakim hamid. Digongunan ma an girge su, in aka ƙirga wasalin aka gaba shi ba sai ya ce to an bar wani wasali a nemo inda yake. Digon harfan ba'un ta'un da ke ciki kirge suke, ballantana aya balle sura. Wannan kenan. Sai mu koma inda muka taso. Aya ta uku, fiha kutubun qayyima. A cikin wannan littafi Ahkamu maktuba, akwai hukunce-hukunce rubuce, qayyima, masu daraja, masu fa'ida, masu ba da tarbiyya. Mithlul jawahirin nafisa, kaman zinarori masu daraja, kaman gwalagwalai. Ai alquran li'annahu ishtamala ala ahkamin nafisa, ya tattaro bisa hukunce-hukunce masu daraja. Ba harufan ɗaya ake karanta ba, dokokin da ke ciki suna ba da tarbiyya. Faminhum man amana bihi, ciki akwai wanda suka yi imani da shi, wa minhum man kafara. Aya ta huɗu, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba. Ma'abota littafi ba su rarraba ba fil imani bihi, wajen imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan da hujja haƙiƙa ta zo masu. Ai huwa sallallahu alaihi wasallama aw alqur'anul ja'i bihi, ko qur'anin da ya zo da shi mu'jizatan lahu, imma annabi wa imma qur'anin wanda ya zo masa, wanda ya zama aya a gare shi da gaskiya abin da ya zo da shi. Wa qabla maji'ihi, kafin zuwansa sallallahu alaihi wasallama, kanu mujtabi'ina, suna haɗe kamar yadda labari ya gabata, alal imani bihi idza jaa, sun haɗu kan imani da shi idan ya bayyana, lokacin da Allah ya aiko shi. Ai faura maji'ihi, fa hasadahu man kafara bihi minhu, ane wanda suka kafirta daga cikin su suka yi masa bakin ciki, wato bakin ciki an daɗe ana barda. Nan akwai naharu, akwai aya kama fi qaulihi ta'ala: قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. Saboda kana ƙul, ka faɗa masu wannan magana ya Rasulullahi, ko kuma kai da ka iya ayan kana isar da saƙo. Ma kuntu bid'an, annabi ya ce ni ba ni ne farko ba. Kafina an aiko manzanni, sun haramta abun da ya haramta, sun halattar da abun da ya halatta, sun ba da umarni, sun hana, an musu da'a. Minar rusuli wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum, ban san yadda Allah zai da ba, ban san yadda Allah zai muku ba, ban san gaibi ba. In ana illa rasulu mubinu, manzo ne ni in isa muku da sako. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abunda nake bi, nake ba ku umarni akai, nake hana muku, nake ba ku tarbiya akai, sai abunda aka aiko min. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba wani ba ne ba illa mai gargaɗi, mai bayyanannen gargaɗi. Wa qawluhu ta'ala: am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wai wannan gaddaman da wannan taurin kai, ko ba su san manzon nasu ne ba? Mallam, sun san shi sarai, sun gane shi. Fahum munkiruna lahu, shi yasa suke musanta shi. Ba ɗaya kanwar biyu, sun gane shi, sun san shi, kawai baƙin ciki. Sai aya na gaba ta biyar. Wa ma umiru, ai ne ashe ba karatu. Wa ma umiru, ba mu umurce su komai ba fil qur'ani inda maji'in rasuli, ba wani abu da aka sa su illa liya'budullah. Me laifin annabi? Babu. Ba abin da ya sa mutanen nan sai ya ce musu ku zo abautawa Allah mai sama mai ƙasa. Bai ce su ba shi kaza ba, bai sa kuɗin makaranta ba shi, bai sa kuɗin koyar da karatu ba, bai ce su zo su yi masa kaza ba, bai ce su yi masa kaza ba. Oh, ai an yi abuduhu, sai wa Allah da wanda ya halicce su. Wa hudhifat adin ana wazidatil lam.
Aka ce liyabudu, li an ya'budu. Mukhlisina lahu dina, suna masu keɓe ɗa'a a gare shi, addinu at-ta'a. Akwai addini zai zo ya ce aljaza. Ai mina shirki, ani su tsarkake bauta ga Allah daga duk wata shirka. Hunafa, su zama kaifi ɗaya, ba haɗin kai da wasu ƙungiya, sai da haɗa kai addini. Ba maganan a zo a haɗu, wannan Kirista, wannan Bayahude, wannan mai bautan gunki, wancan na bautan kada, wannan na bautan iska, wannan na bautan rana, wancan na bautan taurari, wancan na bautan aljanu, wani na bautan mala'iku, duk a haɗu. A hunafa sun tsaya kaifi ɗaya. Mustaqimi na tsaye suke ala dinil haqqi. Alma'ili anil adyani, ya karkace daga duk wani addini. Albatilati, duk wani addinin ƙarya ba a haɗa kai da shi, janyewa ake daga gare shi. An yadda za a iya zama ƙasa ɗaya da wanda ba musulmai ba. Da zo Ƙur'ani ya shirya yadda za a rayu da su, amma ba a ce addini ɗaya ne ba. A haɗa addini ba a haɗa addini. Ba zai yiwu ba wannan addinin sai zagi Allah, wancan addinin sai girmama Allah, ya tsarkake Allah. Wancan ya tashi ce qul Allahu ahad lam yalid wa lam yulad. Ka faɗa musu Allah ne guda ɗaya ne tak, ba shi da abokin tarayya. Bai haihu ba, ba a haife shi ba. Laysa li awwaliyatihi iftida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Shi ko wancan in ya tashi zai bata Allah ce ya dan Allah. Dan Allah taso. Ya baba. Baban Allah. Subhanallah. A ce a haɗu a wuri guda ɗaya? Kai, wasa ma kuke yi. A dai ci kasuwa ɗaya. A zauna a gari ɗaya. A zauna a yi kaza guda ɗaya, amma ba a ce mu haɗa addini ba, addini bai haɗuwa. Inda ana haɗawa da an haɗa da Abu Jahal. Ku karanci tarihi. An zo sau da yawa a ƙarshe sai da aka ce kai Muhammadu ka raba kan jama'a, ka yi kaza, ka yi kaza, an rasa yadda za a yi, muna jin nauyinka. A yanzu muna son wani abu da zai haɗa kanmu. Ka yadda a haɗa kai da kai. Yace eh, za a haɗa kai da ni, me kake so? Yace kalma ɗaya. Yace haba, kalma ɗaya? Wallahi za mu baka kalma 1000. Mu muna zaton za ka ce kuɗi. Mu tara ma kuɗinmu. Mu muna son za ka ce shugabanci. Gaba ɗaya mu taru mu naɗa ka. Amma ka yi addinin ka, bana mu yi wannan, gobe mu yi wannan. Mu haɗu a wuri guda ɗaya, kowa ya ci gaba da nashi. Mu haɗu. Ya ce a kalma ɗaya nake so. Mecece ita? Ya ce la ilaha illallah. Abu Jahl ya sa takalminsa ya fice, ya ce baka shirya ba. Wallahi ba gaskiya kake nufi ba. So kake kawai ai faɗa. Kana nan akan bakanka aka watse. Ba su haɗa kai a lokacin ba, yanzu ne za a haɗa kai. Sai dai su su haɗa kai da su. Amma har abada ba a haɗuwa tare da wa'annan. Illai abun da muka sani a rayu a ƙasa ɗaya. Kamar yadda annabi ya rayu da Kiristoci, ya rayu da Yahudawa, har sukan zo gari gari su zo a masallaci, su shigo cikin masallaci a matsayin su Kiristoci ne sun zo tambayoyi. Sai su shigo duk tambaya ku yi, wa'annan za su yi tambayoyinsu, za ku ji tambayoyinsu daban, to ba ruwan kowa. Ka sa ido da abin da zai gudana tsakanina da su. Su yi tambayoyinsu, su yi kwana da kwanaki ma suna tambaya. Tun da na farkon abun nan wanda suka watanni aka yi. Su yi tambayoyi a gama a fafata a kai su masauki a ba su abinci. Su sake zuwa a sake, a sake kai sai da abu ya ce aya sama da 80 ana wannan mafafatawa. A ƙarshe dai aka ce to yanzu dai mushkilan nan za ta daɗe, a zo a yi mubahala. In abun da kuke faɗi shine gaskiya, abin da nake faɗi ba gaskiya ba, In abin da nake faɗa ce shine gaskiya, abin da kuke ba gaskiya ba, to mu taru mu roƙi Allah ya karya makaryacin cikin mu. Allah ka saukar da bala'inka akan wanda yake ƙarya a cikin mu. Ku fito da ‘ya'yanku da matanku, ni ma zan fito da ‘ya'yana da matana, don irin wannan haɗari ke dai a ba da kai. Suka ce to gobe Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Suka je gida suna da hankali suka yi mitince kai. Kun san annabi ne. Babu wata jama'a da annabi ya taɓa tsine musu suka yi albarka. Kun ga in ya tsine mana ba mai aihuwa a cikinmu. Ƙabilar mu ta ƙare kenan. Mu kasa nan. Ko za a yi kiristanci sai dai wasu. Illahirin mu ɗin nan da muka yi mubahala nan da shi za mu ƙare ba mai aihuwa a cikinmu. Ba wata ƙabila da ta taɓa mubahala da manzon Allah ta ci gaba. To yanzu me za a yi da shi? An yi da shi, gobe za a zo a yi wannan mubahala. Yace a je a bashi baki a yi sulhi. Mu za mu zauna a ƙarƙashin gwamnatinsa, za mu dinga ba da jizya. Badalan su suna ba da zakka wa jama'a, mu kuma sai mu ba da jizya. Duk abin da gwamnati ake wa jama'a mu ma a yi mana. Za a ba mu tsaro, za a ba mu dukkan komai. Abin da za a yi kenan za mu je. Suka tada annabi ya fito da Hassan da Husaini da Aliyu da matansa gaba ɗaya suna jiran su fito. Suka ce a'a baban Kasimu, muka ga ba maslaha a wannan. Maimakon mu zauna a yi wannan mugun alkaba'i mu sasanta mana kawai. Kwana da kwanaki suna zaune. Amma ba da haka ne ba sai a ce ai to mu haɗa kai. Kun kai a magana mu haɗa kai. Sai dai mun zauna lafiya. Ba mu cutar da ku, ba ku cutar da mu. Muna iya yi muku duk wani alheri da muke da shi. Mu a addini mu har akwai wani ɓangare da aka ce mu ɗebi dukiya mu ba wa talakawanku, al-mu'allafata qulubuhum. A gwamnatin mu akwai wani kashi, wasu kuɗi da ake warewa na taimakawa wannan. Daga annabi ce a ɗiba ba da. Amma ba a zama ɗaya ba. Ma zama ɗaya duka abokai abokai daidai. Ina riƙe da zinariya, kana riƙe da marmara. Ka ajiye ta kan ajiye zinariya na a ciki. A'a, wannan kan ba zai yiwu ba. Allah ma bai ce haka ba. Mu addinin hunafa. Hunafa hanifanci ainihin ala dinil haqqi alma'ili, ya bar duk wata ƙarya anil adyadil batilati. Wa yuqimu salah, su dinga tsaye da sallah. Wa yutu zakata, suna ba da zakka. Wa dhalika ai ma umiru bihi fil qur'an, abin da aka umarce su alqur'ani, dinul qayyima, shine tsayayyen aqida, cikakken kuduri. Almustaqima allati umiru biha fit taurati, wanda aka yi musu umurni da shi a Taurata wal injili. Wa fi suhufi Ibrahim, haka nan a suhufi Ibrahim alaihi salam. Wa lam yu'maru bi shay'in jadidi, ba a umurce su da wani sabon abu ba, mimma yujibu tanaffura mai anhu, mai nuna a gudu daga abun. Abin nan da suke riƙe da shi shi aka nuna masu. Wa ya tafarraqu mithla tafarruqihim, har a ce su watse irin watsewansu, tun daga fasila akwai da haru. Naharu yake cewa ayan nan ta yi daidai da wannan, kama qala ta'ala wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Sun kasance kafin aiko annabi Muhammadu suna roƙon Allah aiko da wannan manzo a cikinsu, yastaftihuna, suna ta kunuti, suna kiran Allah, Allah ya taimake i ba su taimako alal ladina kafaru. Wannan taimakon da zai kawo musu ya aiko da manzon ƙarshe. Falamma ja'ahum ma'arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo musu za a aiko, kafaru bihi. Falanatullahi alal kafiri. Nisan rahama Allah ta daɗa tabbata akan duk wani kafiri. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, wadaran abun da suka sayar da rayuwarsu da shi na duniya. Suka bayar da rayuwa suka karɓo duniya. An yakfuru bima anzalallahu, su buturcewa abun da Allah ya saukar bagayan.
Kawai don zalunci. Ayyuna zira Allahu min fadlihi, Allah ya saukar da fallansa ala man yasha'u min ibadihi. Wa qawluhu ta'ala famaktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Famaktalafu, mutanen nan ba su yi saɓani ba. Ainihin ba su yi sa illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da ilimi ya zo musu. Da kansu ɗaya za a bi Annabi Muhammadu. Bagayan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ya qadi bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yaktalifu. Wa qawluhu ta'ala ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. ولا تكونوا kada ku kasance kallazina tafarraqu, irin mutanen nan da suka rarraba, ko al'umma Annabi Muhammadu, ko haɗa kanku. Waktalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan da hujja ta zo musu. Ula'ika lahum azabun azim, wa'innan suna da azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Fayu'minu ba'dhum, ku an koma sashin su sukan yi imani, wa yakfuru ba'dhum, ma anna kutubahum fiha amrun bittiba'i Muhammad, tare da littafansu, cikin littattafan akwai umurni bittiba'i Muhammad, da bin Annabi Muhammad, wa dinahu, da addininsa, idza jaa. Fa kaifa kafaru bihi, ya za su buturce da shi? Wa tafarraqu, su rarraba, firaqan mukhtalifatil ahwa'i, masu son rai iri iri. Ina ga ba zai karu ba ko a haƙura haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.